To kafiri an yi hisabi, abin da ya rage a kai shi wuta, to ba za a bar shi ma ya je wutan cikin daɗin rai ba. Iza ƙeyarsa ne za a yi wasiƙar da zai na kafaru. A iza ƙeyar ila jahannam, zuwa ga jahannam, zumara, jama'a. Hatta idza ja'uha, sai sun zo. Hatta idza ja'uha, sai sun zo mata futihat abwabuha, a lokacin ne za a buɗe ƙofofin wuta. In sun zo sun samu a buɗe kam, ai akwai girmamawa, kuma za ta ɗan rage zafi. Sai sun zo tukuna a buɗe. Wa qala lahum khazanatuha, masu jiran wutar jahannama su gaya musu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin ku kam manzanni ba su zo muku ba ne? Yatlu alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku na Alƙur'ani, wa gairuhu, da wani da wani da yake da wa yunzirunakum, suna muku gargaɗi, da liqa'i yawmikum hadha, da gamuwanku da wannan rana. Qalu, bala, lalle sun zo sun kuma karanta, amma walakin haqqat kalimatul azab, hukuncin azaba da Allah ya faɗi nan na Allah na jahannama al'ayatan nan da cewa ta zama ta da qulubi alal kafirin a gaya ila shugaba jahannama, wutar jahannama khalidina fiha, masu dawwama ne a cikin bi'sa maswal mutakabbirin, makoma mataran masu girman kayi jahannama. Wannan makoma da muke ciki, Allah shi kiyaye. Wasiqal ladina takabbaru, waɗannan da suka ji tsoron Ubangijinsu, su kam za a ɗauko su bilutfi, da sanyin hali, ilal jannati, zuwa ga aljanna, zumaran, jama'a. Hatta idza ja'uha, har in sun shigo sun iso aljanna, su kam za su samu futihat, an buɗe ƙofofin aljanna domin girmamawa. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin jiran aljanna su ce, salamun alaikum, amincin Allah ƙara tabbata. Ɗibtum, wannan hali naku, fadkhuluha, ku shige ta, khalidina, masu dawwama ne a ciki. An shiga aljanna, an samu dukkan jin daɗi, duk abin da Allah ya alkawari an samu. Wa qalu, sai su faɗi, alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Godiya tabbatar ma Allah wanda ya tabbatar mana da alkawarinsa ya wuce. Wa awrasana, gashi ya gadar da mu wannan ƙasa mai tsarki, aljanna. Ta gadar da mu. Natabawwa'u, muna sauka, min aljannati haythu nasha, inda muka ga dama, je nan je. Wala ni'ma ajrul amilin, lada na masu aiki domin Allah da kaɗaita shi, wannan lada na su madalla. Wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh, za ka ga mala'iku suna kewaye Suna cewa subhanallahi wa bihamdihi qudiya bainahum, an yi hukunci tsakanin halitta bil haqqi, da gaske. Muminai an sa su a aljanna, kafirai an sa su a wuta. Wakil ce alhamdulillah, godiya ya tabbatar ma Allah rabbul alamin, ubangijin jari. Mutumin izgirarin fariƙai an cika makomar dukkan jama'an nan guda biyu bil hamdi, da godiya, min al malaika la wa ala subhanahu, tsarkaka ya tabbatar masa, wata ya ɗaukaka, a alamu shi ne mafi sani. Suratu Gafir makkiyatin, yana zama Makka ne. Illa allazina yujadiluna an ayati ayat 85 ayat, ayata 85. Bismillahir rahmanir rahim. Mim. Allahu akbar. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan. Zai kitab, saukar da Alqur'ani, min Allah, wurin Ubangiji Allah. Allah bai buwaye mulki, al'aziz shi ne mafi sanin bi hadisi. Gafirin zambi shi ne mai gafarta zunubi wa mu'minai. Ƙabilin tawbi shi ne mai karɓar tuba. Ne mai gadi shi ne mai tsananin azaba ga kafirai. Zai kawo ma'abucin ni'imomi yalwatanta. La ilaha, babu wani ma'budun bi haqqin illa hu, wa ilayhi al-masir, makoma duk na gare shi. Ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru. Babu wanda ke jayayya yake musu da ayoyi na Ubangiji Allah illa allazina kafaru, sai waɗannan da suka kafirta. Wala yaghurrannaka taqallubuhum fil bilad, kada ka ga Allah ya yalwata musu suna masha a cikin rayuwa a gari. Wannan istidraji ne daga gurin Ubangiji Allah, ba ƙarshen su tabbata. Kazzabar kawai kuma mutanen Nuhu sun ƙaryata gaba gare su. Wal ahzab, ga kuma waɗannan rundunoni, Adawa, Samudawa wa gairi wa kullu ummatin bi rasuliha, kowanne daga cikin waɗannan al'umma sun yi da manzon ya huɗu za su kama su kashe. Wajadalu bil batil, sun yi jayayya da ƙarya, yudhilu ila, domin su kawar da gaskiya. Ba Allah ya ce na kama su da azaba ke baka kai yaya kaga azaba na ga wanda azabar ta sami. Ta ce wa kaza haka kai ya faru ka iya mutunan haka nan hukuncin Ubangijin ka ya tabbata Allah abu jahannama al'aya alladhina kafaru akan waɗannan da suka gaji wa annahum su ne ashabun nari. Alladhina yahmiluna al'arsha, kaga waɗannan da suke ɗauke da kuma haulahu, da wanda suke kewaye da al'arshi, yusabbihu, suna cuɗanye da tsarkakewar Ubangiji, hamdan, da godiyar Ubangiji, suna subhanallahi wa bihamdihi, wa yu'minuna bihi, sun yi kuma imani da Allah madaukakin sarki. Wa yastaghfiruna, suna neman salama. Wa آبائهم, iyayensu, wa azwajihim, da matattakinsu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu, innaka kai antal aziz, kai ne buwayayye, alhakim. Su mala'iku da ke ɗauke da al'arshi suna da wanda suke kewaye suna tsarkake Allah, suna mana addu'a. Addu'o'in da suke mana ɗin nan: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم. Kaga sai ya ce wa min آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. To daga wa man salaha nan me ka gani?
Bayan tsarkake Allah da gode masa, bayan tsarkake Allah da gode masa, suna roƙon Allah ya shigar da waɗannan da suka yi aljanna, sannan ya haɗa da ‘ya'yansu da zuri'arsu da matansu wanda suka yi.
Ya haɗa da waɗanda suka yi imani a cikin wanda aka zalunta, matansu da zuriyarsu, iyayensu da matansu da zuriyarsu. Mahallin shahid, Allah ya shigar da su aljanna tare da su. Yanzu idan shugaban ƙasa ya zo, akwai presidential villa wanda za a sauke shi. Shi da wani? Ha? Shi da matarsa. Ha? Mataimakansa a wuri ɗaya presidential villa. Ha? Iyalansa kamar ya ɗauki zuwa ga na zuriyarsa a presidential villa, amma wataƙila banda ɗakinsa, sai dai a kai su wani gida daban. Villa. Villa kuma nan ma ba muna da shi. To nan misali presidential, ko presidential villa ne kawai, na ji ana rikici da ya wuce tsakanin wa da a Buhari da Aisha ba ba. Eh? Da matarsa ne da makusancin shi. Makusancin sannan kuma ɗan uwan shi. Amma an ce bai zamo bai kamata ya zauna a cikin gida. An ba ku shi. A fidda shi. A fidda shi. Ka san a fada, ‘ya'yan sarki da sarki, oh, ba sa zama, kai ka san wannan. To amma su mala'iku suna addu'a, Dama Ubangiji ya san ya cancanci shiga aljanna. To amma a aljanna ai akwai class class. To amma a wannan addu'a, in Allah ya sa na shiga aljanna, ka shiga aljanna. Ne da ni da kai muna class ɗaya, amma ba dole ne ɗanka ya zamo yana class ɗin da kake. Ba dole ne matarka ta zamo tana class ɗin ba. Ba dole ne kawunka ya zamo class ɗin ɗaya. To amma addu'ar da suke yi a nan, waɗannan in dai sun mutu da imani, Allah ya sa ku a class ɗaya, ko da darajar ku bai kai ɗaya ba. Shi ne mahallin shahid. Na. Na.
Na gaba kuma suna ganin darajar jannatu adnin.
Na. Eh.
Ita take gaba ne duk gaba ɗaya mata.
Na.
Girmanta gaba ɗaya, Allah ya shigar gaba ɗaya.
Eh, jannatu adnin din, ai ba ma kowa zai zo yana da itabi. In an ce jannatu adnin, ai menene adnin? Eh? Mene? Dukkan aljanna, dukkan class na aljanna guda takwas ɗin, dukkan su in an shiga, ana gane? So in an shiga jannatu adnin, janna wanda za a shiga a dawwama dukan su haka. To amma duk da haka wani yana da jannatul ma'awa, wani yana da jannatul da wanne ne mafi girma? Eh, jannatul firdaus. To a jannatul firdaus za a samu wani yana da class ɗin zama a jannatul firdaus, amma cikin waɗanda aka zana nan wasu darajar su bai kai su shiga jannatul firdaus, amma ana addu'a in sun shiga jannatul firdaus nan su caji. Su caji. Ya. A wannan test ne. Ya ce to ka shigar da su aljanna. Wa qihim azab. Wa lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azab al-jahim. Rabbana adkhilhum jannat adni allati wa'adtahum wa man salaha. Da wanda suka zama na gari, adkhilhum min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal aziz. Qihim sayyi'at, ka tsare su azaba wani. Wa man yattaqi sayyi'at, wanda aka tsare shi azaba yawma idin, ranar kiyama, faqad rahimtahu, ka zalika huwa al-fawz, shine samun rabo azim mai girma. Innal ladina kafaru, kaga waɗannan da suka kafirta, yunadawna, za a kiraye su su ba su a ce musu lamaqtullahi iyyahu, fushin Ubangiji Allah da ya yi akbar min maqtikum anfusakum, ya yayya da fushi da wasu daga cikin istid'auna, lokacin da ake kiran a duniya, ila imani, na qulubu kafir, na qulubu kafir. Har yanzu kafirai suna ce rabbana, Ubangijinmu, a martana da zai ka kashe mu. Ko ba ku biyu a martana, ka kashe mu na ta yi sau biyu, lokacin da Ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu. To a yanzu fa'atarafna bi dhunubina, mun yi furuci, mun yi laifi, sun yi kafirci. Bayan sun kafirci, Allah da zuwa kashe. To yanzu hal ila al-khuruji min sabili, yanzu kuma wani mafita ne suke da shi wanda za su fita? Amsa musu a ce ba. Wajewa na zalikum, azaban da kuke ciki nan, bi annahu, abin da yake al'amarin sababta muku, idza du'iya ila Allahi wahdahu kafartum, in an kiraye ku kaɗaita Allah shi kare da kuka. Wani zubi in an kuma yi tarayya da Allah tu'minu, sai ku yi imani. To wani hukuncin azaba ya lillahi Allah alladhi maɗaukaki a kayan dukkan halitta alkabir wanda yake wanda yurihim ayati, shi ke gwada musu ayoyi dalili a kayan kogi, ko ya lakum minas sama'i, yana saukar muku daga sama ruwa. Wa ma yatazakkaru illa man yunib, babu wanda ke wa'azantuwa sai wanda ya komo barin kafirci. Allah ko da ma Allah mukhlisina lahu din, kun tsarkake masa addini, law kariha al-kafirun, ko da kafirai sun yi wannan. Rafi'ud daraja, rafi'ud daraja, rafi'ud daraja. Allah madaukakin sifofi. Sifofin Ubangiji Allah su ne wannan. In ka fassara rafi'ud daraja ka dangana zuwa ga Ubangiji Allah, shi ne azimus sifat. Ko kuma aw rafi'ud darajatil mu'minina, rafi'ud daraja shine mai ɗaukaka darajar mu'minai fil jannati. Zul arshi shine ma'abucin al'arshi, shi ya halicce shi. Yulqar ruhu min amrihi, yana ba da aika na umarninsa da al'amarinsa, ala ma yasha, akan wanda ya so min ibadi, liyunzira, domin ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi na yawmat talaqi, ranar haɗuwa. Shi ne ranar kiyama, ranar haɗuwa, ranar ne da mutanen sama da na ƙasa za su da wanda yake bauta da wanda ake bauta masa, da mai zalunci da wanda aka da azzalumi da wanda aka zalunce za su yawmat talaqi. Da al'umman farko da al'umman ƙarshe ranar za su yawmat talaqi. Ranar yawma hum barizuna, ranar ne za su fito daga kaburbura. La yakhfa 'ala Allahi minhu shay, babu wani abin da zai ɓuya ma Allah ko kaɗan, kamar dama babu. Rana Fir'aun, Haman, sauran sarakuna ya ce limanil mulkul yawma, ya ku kanku, in ma kun ruɗi kanku a duniya, ya ina wani sarki Ladal hanajira, saboda tsananin tsoro, ladal hanajira tana nan a makwarkwata. Tana cike da tsoro da baƙin ciki a halin da suke ciki. Walizzalimin min azzalumai kafirai ba su da masoyi a rana. Wala shafi'un yuɗa'u, ba wani mai ceto wanda za su. Ya alam zai yi Ubangiji Allah wanda zai yi sakamakon nan ya alamu kha'inatul a'yun, ya san irin satan ganin nan da ido take yi. Ka san irinsa? Ha? Ka san irinsa? Kha'inatul a'yun. Kha'inatul a'yun. Muna zaune ne a nan, ko muna zaune a waje a ƙofar gida, ko muna wurin wani taro, sai wata kyakkyawar mata. Son kowa, kin wanda ya rasa ko, sai ta zo ta wuce. Ta wuce. Na ce ta wuce dai kam na ganta. To kada in yi haka. A ce, a'a, ba ka kaga ya kamata ya zuwa waje na. Da ta wuce sai in yi haka da ina. Sai in ɗan ƙyallara idona ta gefe. To kha'inatul a'yun, in ma kai baka gane na ɗan bi ta da kallo ba, a gefen ido, kuma Allah ya sani. Ya san kha'inatul a'yun. Wala shafi'un yuɗa'u, ya ce ko? Sai ya ce, alamu ya san kha'inatul a'yun, abinda ake yi na satan ido. Ila muharram, zuwa ga wanda ya san ganin ta haram. Wa ma tukhfi sudur, da abinda ƙirji suka ɓoye. Wa ma tukhfi sudur, abinda ƙirji suka ɓoye. Mafificin halitta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so Zainabu bintu Jahsh, amma ya ɓoye. Amma bai ɓoye wa Ubangiji Allah, har ma ya ce mene? Kana ɓoye abinda Allah zai bayyana. To ya san kha'inatul a'yun, ya san ma tukhfi sudur. La wallahi billahi, ina hukunci da gaskiya. Wallazina yad'una, wannan da kafirai suke bautawa min dunihi wani, la yujzauna bi shay'in, ba su hukunci. Ba su yi hukunci, ba su yi tarayya da Ubangiji Allah. Inna Allah, Allah, huwa sami'u, shi ne mai jin dukkan magana, basiru, mai ganin dukkan ayyuka. Awalam yasiru fil ardi, shin kan ba su yi tafiya a kayan ƙasa ba? Fayanzuru, su duba, kaifa kana aqibatu allazina kanu min qablihim, kaka ƙarshen wanda suka wuce gaba gare su. Kanu ashadda minhum, sun fi su quwwatan, ƙarfi, wa atharan fil ardi, sun fi su aiwata ƙasa aiki a kayan. Amma fa akhadhahumullah, Allah ya kama su, ya halaka su, bi dhunubihim, da قوي شديد العقاب. Ubangiji Allah mai ƙarfi ne mai tsananin azaba. Ya bar wannan magana cewa laqad arsalna Musa, na aiko Musa bi ayatina da ayoyina, wa sultanin mubin, da hujja wanda yake ila Fir'auna wa Haman, zuwa ga Fir'auna da Hamana da Qarun. Fa qalu, suka ce huwa sahirun kazzab. Annabi Musa mai sihiri ne, maƙaryaci. Falamma ja'ahum bil haqqi, lokacin da ya zo musu da gaskiya, in yadda za a shiga wajen Ubangiji, qalu, suka ce uqtuluhu, kashe ya lalina bayan waɗannan da suka yi imani ma'ahu tare da shi, wanda yau rayuka abuka. Ya ce wa ma kaidul kafiri, kayan makircin kafirai illa illa fi dalalin, sai cikin halaka. Fir'auna yana zaburan ƙarya ana kawo shi, yana zaburan ƙarya ana kawo shi wurin. Ya ce zaruni kubar aqtul Musa, in kashe Musa ba. Wani raba in na zo kashe shi kira inni ya ina jin tsoron fa in an bar shi ba an yi baddala dinahu, zai musaya addini. Wanda ya ce rabin fasad shi ne ko ya bayyana a kayan ƙasa al-fasad barna sun kashe da wani. Bukatar Musa, Musa ya ce to ya ji abin da Fir'auna yake ne su na nemi tsari daga Ubangiji na wa rabbukum, da Ubangiji, min kulli mutakabbir, daga kowane mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani da ranar sa. Ji wannan. Bukatar rajulun min ali Fir'auna, sai wani mumini daga cikin mutanen Fir'auna, shi ya yi imani. Ya tumu imanu, yana koya imani. A bar kakar Musa, a tattuluna rajulan, ko a kashe wani mutum wai muku zai illa an ya kula rabbi Allah, sai dai kawai ya ce Allah ne ubangijinsa. Da ya faɗa ƙarja abu bai bayyana, ya zo muku da hujjoji a fili min rabbikum, daga wajen Ubangiji. Menene na kashe shi? In ya buƙata in abin da ya faɗa ƙarya ne, ba da ka zo sakamakon ƙaryarsa yana kai. Amma ba in ya kusa in ya yi gaskiya, yusibukum ba'adal ladhi ya'idukum, sashin abin da yake muku alƙawari na azabar da zai same ku. Inna Allah la yahdi, ba ya shirye da man huwa musrifun, kafirun cikin kafir. Ya kawo lahumul mulku al-yawma zahirin, ya uba mulki, ɗaukaka na mulki yana ai wani suna wa zai taimake mu min ba'sin lahi, daga azaban Allah in ja ana in ya zo? Babu wanda ya Fir'aun ya ce wa ma uriku illa ma, ba ni gani muku komi sai ra'ayin nan nawa da ya ce shi ne kuma ra'ayinsa zai kashe Musa. Kuma amri ya ce ba ya shirye da mu illa sabilar rashad, sai shirya wanda ke shi ne muminin min ali Fir'auna ne kaɗai kawai. Wa qala allazi amana, shi wannan da ya yi imani ya ce ya qawmi, ya ku mutane, inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoro, misal yawmil ahzab, irin abin da ya samu yan Misal Ad, kamar Adawa, wa qawmi Nuh, da mutanen Nuh, wa Ad wa Samud, da Adawa da Samudawa, wallazina min ba'dihim, da waɗannan da suke bayan su. Ina jin tsoron kada abin da ya same su. Wallahu yudillu lil ibad, Ubangiji ba ya zaluncin bayi. Ya qawmi, ya ku mutane, inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron yawmat tanadi, ranar kiraye-kiraye, ranar kiyama, inda za a ce ashabul jannati ashabun nari. Yawma tuwalluna mudbirina, ranar da za ku juya ku ba da baya bayan hisabi da aka. Ma lakum min Allah min asim, babu wani wanda zai tsare ku daga azabar Allah. Babu. Man yudlilillahu, wanda Allah ya riga ya ɓad da shi, duk abin da za ka faɗa banza ne. Ma lahu min hadin, babu mai shirye da shi. Ku tuna fa, laqad ja'akum Yusuf. Yusuf ya zo min qablu, bayan Musa. Ya zo bil bayyinati, da hujjoji. Wa ma ziltum, ba ku gushe ba, fi shakkin, kuna cikin kokonto, mimma ja'akum bihi, abin da ya zo. Hatta iza har ya zo da kuka faɗi ba tare da wata hujja ba. Lam yab'ath Allahu min ba'dihi, wai Allah ba zai aiko wani bayan sa ba rasulun. Babu kuka zama kuka zarce kuka tabbata a kayan. Allah ya ce wa zalika, inda kaga misalin da ya faru, illallah, Allah ya ce fa huwa musrifun, wanda yake ya zarce wajen kafirci, musrifun murtab mai alladhina yujadiluna fi ayati llah, kaga waɗannan da suke jayayya akan ayoyin Allah, bi ghairi sultani, babu wani hujja, wani azaba wanda ta zo kabura maqtan inda Allah inda alladhina amanu, abin da suke yin nan kabura maqtan, kiyayya abin ƙi ya girma inda Allah, ya wurin Allah, ya girma inda alladhina amanu, a wurin waɗannan da suke imani. Kazalika, yadda kaga Allah ya bar da sunan liyatba'u Allah, haka Ubangiji yake shafewa ya yimke ala kulli qalbi, kan kowane zuciya, mutakabbir, mai girman kai, jabbar, mai wuce. Har yanzu ne ƙara Fir'auna abu ya ce, ya Hamanu ibni li sarhan, gina min wani gini maɗaukaki, in bi la'alli ablugu asbab, wataƙila zan bi sahun taurari, in je in bi asbabus samawati, hanyoyin nan na sammai, fa aɗɗali, in je in leƙa in ga ilahi Musa, Ubangiji Musa. Wa inni la'azunnuhu, ina zaton sa ba da yake ce yana da wani ubangiji banda Fir'auna da sauran gumaka, ina zaton sa kadiban. Allah ya ce wa kazalika, inda aka ƙawata wa Fir'auna su'u amalihi, mummunan aiki, wa sadda anis sabili, da tsare mutane barin addini. Aka yi Fir'auna, makircin Fir'auna bai zama ba illa fi tabarun, sai cikin hasara. Qala allazina, shi dai wannan da ya yi imani ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, ittabi'uni, ku bi, ahdikum, in shiryar da ku, sabilir rashadi, hanya wanda yake na shiriya. Ya qaumi, ku mutane, innama hadhihi hayatud dunya, iya maka wannan.
Zakarin aw unsa ko namiji ko mata, wa huwa mu'min, yana mu'mini, fa ulaika yadkhuluna aljanna, su ne za su shiga aljanna, yarzuquna fiha, za a arzuta komai suke so a cikin aljanna, bi ghairi hisabi, arziki mayalwaci za a babu wani ya kawo ya ce wa ya ku mutane na, ma ya ku ilan najati, me ya faru yana kiran zuwa ga tsira, tad'una, kuna kira na ilan nari zuwa, tad'una ni, kuna kira na li akfura, domin wa ushrika bihi, in yi tarayya da shi, ma laysa li bihi ilm, abin da ba ni wannan ya dubu, ina kiran ku ilal aziz, zuwa ga marin jayi, al-ghaffar, mai yawan gafara da mutum. La jara ce ka annama tad'una ni ilai, abin da kuke kira na ga bautan nan, laysa lahu da'watu, in ka kira shi ba ya da amsa kira duniya, a duniya, wala fil akhirati, ko gidan lahira. Anna maradana, makoman mu fa, ila Allah, zuwa ga Allah. Annal mujrimina, kafirai, kuma azabun nar shadid. Amma dai a je na faɗa ba ku amsa ba, na yi shawara ba ku yadda ba. Fasatazkuruna, za da sannu za ku tuna abin da nake faɗin nan. In kun ga azaba za ku tuna ma aqulu lakum, abin da nake. Amma ni kan wa ufawwidu amri ila Allah, ina wauta wawwala al'amari na duk na bari ila Allah, zuwa ga Allah. Inna Allah basir, yana mai gani bil ibad. Qala ya faɗa lokacin da suka yi musu alkawari, ma tawa'adu, abin da suka yi musu alkawari, bi muhalafati dini, in ya saba ma addinin su ga abin da za su yi. Ya ce wa uwwudu amri ila Allah, ina wawwala duk al'amari na zuwa ga Allah. Allah basirun bil ibad, shi ne mafi sani. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, Allah ya tsare shi daga mummunan abin da suke shiri makirci da shi. Wa haqa bil ladina bi ali fir'aun su'ul azab, mummunan azaba kuma ya zo ya sauka a kayan fir'auna. Allah ya zo ya su. Summa sa'annan annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Ali Fir'aun kowace rana safe a kora su zuwa jahannama, da yamma a kora su zuwa jahannama. Haka ake yi har gobe, har jibi, har ranar kiyama. Ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kuma kiyama ta tashi, ce udkhilu, shigar da ala fir'aun, mutanen fir'aun, ashaddal azab, azaba wanda ya fi tsanani, azabar jahannama. Wazkur, tuna, iz yatahajjuna fin nar, yayin da kafirai suke hasuma a cikin wuta, wa yaqulu du'afa, talakawa faɗi malil ladina istakbaru, waɗannan da suke girman kayi shugabanninsu, su ce inna kunna lakum taba, ai a duniya mun ji sai abin da kuka ce, za mu ce jefa su a cikin azaba. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar? Me zai hana Yawo ga mu ga sai ku ci girma, ɗauke mana wani daga cikin azaba. Kana da na su kuma shugabanni ce inna kullum inna Allah qad hakama bayna al-ibad. Su ce ah, da mu da ku duka ai ga wasu. Kada aka bayna al-ibad, Allah ya yi hukunci. Mu'minai ga su can suna jin daɗi a gare ku. Alladhi bin nar, ɗan wuta kuma sukan faɗi ne hannun jahannama, masu kiyaye wutar jahannama su ce to ud'u rabbakum, ud'u rabbakum, ku roƙa mana Ubangiji, yuhaffif anna yawman min al'azab, Ubangiji ya ɗauke mana, ya sauƙaƙa mana ko da rana ɗaya na azaba. Masu jiran jahannama su ce to awalam ta'tikum rusulukum bil bayyinat, shin kam a duniya manzannin ku su zo muku da hujjoji a fili ba ne? Qalu su ce za mu yi musu ƙarya ba, bala suka zo da shi. Fa kafaru bihim, sai kuka kafirta da su, ku yarda ba. Qalu su ce to ku je ku yi addu'a, mu ba za mu yi addu'a na ceton kafiri. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirin, addu'an kafirai illa fi dalalin, sai cikin tozarta. Inna Allah ya ce ni lanansuru rusulana, zan taimaki manzannina, zan taimaki wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani fil hayatid dunya wa yawmal hasra, ranar shaida, ranar da mala'iku za su shaida, kuma mu mun shaida wa dukkan manzanni sun yi da aika, mu shaida kafirai sun karyata. Yau la zalimi, ranar da ma'azaratu ma'azarin da azzalumai kafirai su kawo, la yanfa'u zalimin ma'azaratu, ranar da hanzarin su za su kawo ba da amfani lahum la'anatu, la'anar Allah nisanta barin rahama ya tabbata musu. Lahum su'al dari, wannan makoma su min Allah shine azaba ya tabbata. Raka da na Musa ya ce haƙiƙa na ba Musa shiriya, mu'jizozi. Wa auratna bani Isra'ila, na gadar da banu Isra'ila alkitab Taurat, hudan, shiriya, wa zikira, wa'azantuwa ya tabbata ulul albab, ma'abuta hankali. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ga ya inna wa'dallahi, alƙawarin Allah zai taimaki masu roƙonsa haƙƙin gaskiya. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara